Batun ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka mai rajin ganin an yi taware tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da mai gidansa tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya haifar da wannan tada hazo. Masu wannan rajin dai na ganin cewa in har gwamnan na son tsinana wa Kanawa abin arziki, to dole ya nuna wa ubangidan nasa yatsa. Adamu Abdullahi Karkasara daga gidan siyasar Sanata Barau Jibrin ya ce yana da dalilai gamsassu da ya kamata a ce gwamnan ya yi duba na tsanaki a kansu.
Kwankwaso da ya dawo nan tunan a matsayinsa na farko, duk wayanda suka cicciɓo tun daga cikin gidan Hamisu Musa, sai da ya yi wancakali da su tukunna ya tsaya da kafar, sannan ya yi wa Kano abin da ya kamata. Ya tafi Malam Ibrahim Shekarau ya zo, shi ma tawaga ce ta cicciɓo su, sai da ya tsaya da kafarsa ya aje wa'annan mutanen, sannan ya yi wa mutanen Kano abin da ya kamata. Yau ake kallon sa. Kwankwaso da ya tashi dawowa, dama shi ya riga ya tsaya da kafarsa, ba wanda ya sa masa baki a gwamnatinsa. Ganduje da ya taho, wannan dalilin yasa suka samu saɓani da Kwankwaso. Yau an wayi gari a jihar Kano, Abba ya zo, Ganduje ake tuna, saboda ya tafi ya bar manya-manyan ayyuka wanda an ƙi a bar Abba shi ma ya tsaya da ƙafarsa ya irin wayannan ayyukan. Ya kamata a ce kanan tafi haka daga hawansa an doyi shekara 1.5, amma an ƙi saboda me? Kaso 90% na kwamishinoninsa ba nasa ba ne. Ka ɗauko ƙarshe-ƙarshen nan, ciyamomi aka yi na ƙananan hukumomi, sharfaɗi ciyamomi aka yi na ƙananan hukumomi. Gwalan nan a nan aka haifi Abba, nan ce gurin zamansa, nan ne gidansa. A ba shi dama kawai iya Gwale ma ya kawo, ba a yi ba sai jiye an yi.
Zuwa yanzu dai an samu rabuwar kai tsakanin magoya bayan Kwankwasiyar, har ma an jiyo tsohon sarkin yaƙin Kwankwaso Garzali Musa Obasanjo ya rikide a yau inda ya koma sarkin yaƙin gwamna mai ci. Yana mai cewa Kano a yanzu sai abin da Abba ya ce, kuma lokaci yayi na abu liman ko a canza masallaci.
Kai, barin gaya maka, babu wanda ya sai dakatar da Baffa Bichi ko ni ko gwamna ko wani a nan jam'iyyar. Abin naku tun da ya zama shirme da wauta da rashin basira, to bari a biyo muku ta inda kuke ganin za a yi. Amma jam'iyyar mu Abba gida gida, duk inda Abba ya yi haka zani shine shugaban mu.
Kuna cewa Kano sai abin da Abba ya ce.
Sai abin da Abba ya ce, shine gwamna kawai a ƙarƙashin sa yake. Kun ce SSG ne ke cewa Abba tsaye da kafarsa, kun ce ko gwamnan ne, ko ma me za ku ce, ni in ma wani bai ce ba, ni na ce, sai yaya?
Kenan kana Kai
Duk mai hankali ɗan Kwankwasiya ya san waye Dr. Baffa Bichi a gurin Rabiu.
Kenan shirya ce daga cikin gida.
Kai ka taba ji Kwankwason yayi magana? A kan ya shirye ya ce, amma ina so in gaya maka da abin da suke kitsa, in sun kitsa mun kitsa mun shirya.
Ga sabon tsagin da ya bayyana dai, tuni ya sanar da watsi da matakin dakatar da sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Bichi da wasu mutane, har ma ya gargaɗi Malam Hashimu Dungurawa kan ya dakata da bayyana kansa a matsayin shugaban NNPP, maimakon hakan ya koma cewa shi shugaban ƙungiyar Kwankwasiya ne, kamar yadda Barista Dalhatu Shehu Usman, shugaban sabon tsagin da ya bayyana, ke cewa.
Waɗannan mutane ba su kori ba, ba a kore su ba. Ga baki ɗaya shi kansa mai korar ba mu amince da ingancin zaman su ɗan jam'iyyar ba. Shugabanci na jam'iyyar NNPP na gaskiya yana hannuna, wanda National Working Committee ya sa wa hannu ne suka naɗa. Saboda haka Hasimu Suleiman Dungurawa ba shi da wata appointment letter sama da ta Kwankwaso, wanda kuma ba zaɓarsa aka yi ba. Don haka ba shi da ikon koran wani. Ka iya korarsu daga ƙungiyar Kwankwasiya, amma ba jam'iyyar NNPP ba. Don haka mu waɗannan mutane masu daraja a wajenmu muna gayyatar su da su haƙura su ma su ajiye wannan tafiya ta Kwankwasiya, su dawo mu tafiyar NNPP don mu kai wannan jam'iyya tudun mun tsira. Mun kai ƙara kotu, an yi serving ɗinsu dukkanin process ɗinmu da complaint ɗinmu, an ba su damar su amsa cikin awa 72. Saboda idan sun amsa, za a ga abin da kotu za ta yi.
Jam'iyyar ta NNPP ɓangaren Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a Kanan, ta bakin shugabanta Malam Hashimu Dungurawa, ta ce ko a jikinta game da masu sukan lamirinta, domin ai hanyar jirgi daban da ta mota.
Kaga kenan ba ma abu ɗaya muke magana ba kenan. Tunda mu haɗu da su a logo ba, ba mu da su a kala ba, ai ba suke yi, mu muna nan. Eh, ni na gaba wani abu da muke sharing in common with them. To ai in kai ka ɗauki mataki, abu zai ma illa kenan. Ko kuma abu ne da zai iya kawo maka barazana ga abubuwanka. Amma wannan wanda mataki na ka ɗauka, yanzu mu ɗauki mataki akan APC ta buga fasta, ko mu ɗauki mataki akan PDP ta buga fasta. Ai kaga babu wannan. A'a, ai suna guda ɗaya da muke da shi, ai mu ne muke da shi, don mu muka ci gwamna, mu muka ci sanatoci, mu muka ci 'yan majalisu a Kano da wajen Kano. Su kuma su gaya mana wa suka ci. To ai kai tambaya masu kira cewa Abba ya tsaya da kafarsa.
To ai ba mamaki ko akwai abin da Turawa suke cewa pen friend, abokinka ne amma baka taba ganin sa ba, tunda sun san shi a su ga kafa sa yake tafiya, tunda ba a taba tura shi a baro ba, ba kuma a taba ganin sa sanda ba ko yana kan keken guragu.
Yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma sama domin ganin kowane mataki ne zai biyo baya tsakanin ɓangarorin biyu. Waje guda kuma ana ci gaba da musayar mambobi tsakanin gidan siyasar Sanata Barau Jibrin na Kano ta Arewa da kuma gidan siyasar Kwankwasiyya.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka.